Asusun tallafawa ƙananan yara na duniya UNICEF tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Borno da kuma gidauniyar Casport sun bi sahun ƙasashen duniya wajen gudanar da shirye-shiryen bikin ranar yara ta shekara ta 2025. Joseph Senesi shine babban jami'in ofishin UNICEF a Maiduguri, kuma ya bayyana irin ƙoƙarin da UNICEF ke yi kan haƙƙoƙin ƙananan yara.
We are commemorating this day because UNICEF stands for children, and children with disability are not also excluded, all children. And the reason why we have children taking over offices for this day is to prepare them, give them a vision so that they know they matter and their dreams will come true.
A wani ɓangare na bikin, wasu yara 'yan mata guda biyu sun riƙi muƙaman kwamishinoni na yini guda, ciki har da wacce take da buƙata ta musamman.
Sunana Precious Joseph. Na gode da wannan dama da aka bani a matsayina na Commissioner of Women Affairs, da ina so in gode mata da jajircewan da ta yi a baya wurin kula da yara, more especially yara masu buƙata ta musamman.
Ni ce Fatima Babagana Tijjani, ni ce wanda zan riƙe muƙamin kwamishinan shari'a na rana ɗaya, kuma ina so yi amfani da wannan damar don in sanarwa da al'umma su kula da haƙƙoƙin yara, lafiyansu da kuma karatunsu.
Ƙananan yara na da cikakken haƙƙi kamar kowa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.